Rahotannin ne za mu mai da hankali ne kacokam akan abin da yake faruwa a ƙasar Libya da bayan Allah mazauna ƙasar, wato 'yan cirani. Tun a ƙarshen makon nan da wato ƙarshen makon da ya gabata, wani rikici ko wata zanga-zanga ta haɗa haka da al'ummar ƙasar Libya, wato mazauna ƙasar 'yan ainihin gari. Musamman ma a babban birnin ƙasar, wato Tripoli, inda suka shirya wata zanga-zanga da niyyar ƙin jinin baƙin haure wanda suke cikin ƙasar tasu da zaman aiki da kuma aikace-aikace da kasuwanci. A ranar Juma'a al'amarin ya samu tushe, inda wasu matasa suka shigo cikin kasuwa da niyyar fantsama duk wasu Hausawa, musamman baƙaƙen fata wanda suke sana'a ko kasuwanci a cikin kasuwa da kuma wasu wurare inda aka san mazauni ne wanda ake gudanar da kasuwanci a babban birnin ƙasar Tripoli. Wannan al'amari ya haifar da cece-kuce sosai, inda kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, wasu 'yan ƙasa ko ɓata gari matasa suka ritsa wani bawan Allah, inda suka ringa yi mishi duka kamar ba gobe, wato kamar wani tsohon jaki, sai da ya gudu da kanshi kafin daga bisani kuma ya samu ya tsira daga hannunsu. Wannan abin abu ne ba ɓoye ba, abu ne a bayyane yake yadda wannan al'amari yake faruwa. Duk da cewa matasa sun bayyana irin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar, amma wasu sun ɗauki abin da wasa. Baya da haka kuma babu wasu manya wanda suka tsoma baki a cikin maganar, wasu ma laihin wanda suka gudu daga ƙasashensu suka fada cikin ƙasar suke kallo, duk da cewa tsananin rashin aikin yi da kuma zaman talauci ya koro su daga cikin ƙasashensu, daga bisani suka je cikin ƙasar ta, wato ƙasar ta Libya, domin neman abin sawa a bakin salati. Abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu dinga bayyana wa shugabanninmu, wanda da dama daga cikin abubuwan da ake wa da yake wakana a cikin ƙasashe ko a rayuwar yau da kullum, wanda Hausawa ko baƙaƙen fata wanda suke zaman jirani a wasu ƙasashe, wanda ake kira da migrant a turanci. Wannan abu wanda yake da matuƙar taɓa zuciya da cire, kuma akwai abubuwa ko wakilai na wannan mutanen a duk inda suke, sai dai babu wani abu da wakilan suke ɗauka kama daga samar musu mafita ko kuma su warware makamantan wannan rikicin idan sun kunno kai. Wakilan al'umma wanda suke zaune a cikin ƙasashen suna zaune a ofisoshinsu, suna zaune zaman shan shayi, kuma suna fantamawa a ofisoshinsu wanda yake ɗauke da abubuwan sanyi da kuma na ɗumama yanayi a lokacin zafi. Sai dai kuma a shirye suke duk lokacin da wani mazaunin ƙasar ya yi wata magana wadda bata burge su ba, a shirye suke su ɗauki kowane irin mataki a kan shi, sai dai kuma babu lokacin da za su iya tsayawa domin warware matsalar shi. Ƙarfin iko da izza yana nunuwa ne kawai lokacin da aka taɓa su ko aka taɓa wasu mutane wanda suke ra'ayi, amma duk lokacin da suka faɗa matsala wadda ta shahi ƙasar da suke ciki da su karan kansu, ba za ka taɓa ganin wasu shugabanni sun shi sun mayar da wannan matsala ta zama tasu ba, ko suna ƙoƙarin warware irin wannan matsantsalin. Amma duk da haka akwai wasu mutane wanda ba za a iya yin jam'i ga baki ɗinsu ba, akwai wanda za su iya yin abubuwa daidai ƙarfinsu ko kuma gwargwado. Amma shugabanni na ƙasashenmu Nijar da Najeriya, abu wanda wakilai na ƙasashenmu Nijar da Najeriya, babu wata rawa da suke takawa a wannan fannin. Haka zalika ma ba za ka taɓa ganin fuskar su ko kuma ka ji bakin su akan irin wannan batun ba. Masu magana akan al'amarin ma haushi suke ba su, domin ba su fatan a ringa bayyana ma duniya irin cin mutuncin da ake ma Hausawa a cikin wannan ƙasashen. Burinsu a yi shiru da baki ba tare da an bayyana ba, domin hakan ne zai nuna ma duniya kan cewa suna aiki kamar yadda aka turo su. Laifin ba iya nasu ba ne kaɗai ba, har su wanda suka turo su, domin ko da kuwa idan ka turo mutum aiki, kana da haƙƙi ko ya zama maka dole ka akan ka bincike aikin shi domin ka tabbatar cewa yana aiki bisa abin da ka turo shi ko kuma akwai abubuwan da ya kamata ya gyara. Sai dai shugabannin da suka turo shi ba su yin hakan. Haka zalika su ma sun zo sun fake da sunan suna aiki, amma suna zaune suna zaman hutawa da jin daɗi kamar wanda suka zo yawon buɗe ido. Ba shakka muna jinjina musu wannan shugabannin aikin ko kuma sarakai masu jin daɗi ko kuma masu tafiya ofisoshi, maimakon su yi aiki sai dai su huta su sha daɗinsu. Sai dai duk da haka akwai wasu ƙasashe kamar ƙasar Mali, wanda a kwana biyu nan da suka gabata, wato jiya da shekaran jiya, mun samu rahoto akan inda ƙasar Mali ta kwashe kimanin mutum 180 da haɗin gwiwa na ONG, wanda akwai haɗin gwiwa tsakankanin ƙasashen guda biyu. Kuma wannan abu ne wanda yake nuni da cewa ƙwarai da gaske ƙasar ta Mali a shirye take ta hudda 'yan ƙasar ta daga cikin kowane irin barazana idan ta ritsa da su. Amma makamancin haka ba za ka taɓa gani ya faru a cikin ƙasashenmu ba. Mu da 'yan ƙasashenmu ka bar su da ikirari da kuri da kuma neman suna a lokacin da suke so su bayyana kansu a matsayin jarumai gwanayen aiki. Wasu da dama suna turo mana sako akan cewa bamu san abin da ke faruwa a ƙasar ba, amma ko da ba mu da masaniya 100% akan abin da yake faruwa, ai abin a bayyane yake kuma a hili yake. Ya zama dole mu tashi sai mu nemi haƙƙinmu ko kuma mu san menene haƙƙinmu. Sanin shugabanni ko wakilai wanda ake turawa a cikin ƙasashen aikin jakadai ko wakilai wanda ake turowa cikin ƙasashen bai ta'allaka kawai akan a huta ko a shi daɗi ba, abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci mu san shi, kuma ga kaɗan daga cikinsu.
Ya zama dole duk wani ma'aikaci na ƙasa wanda aka turo shi wata ƙasa da niyyar ya wakilci al'ummar da suke zaune a cikin ƙasar. Wato ma'aikatan ambassador wadda kuma al'umma wanda suke zaune a wata ƙasashen waje. Shi kanshi ofishi Ministre des Affaires étrangères ofishi ne wanda yake aiki sosai da sosai a fanni wanda ya shafi abubuwa daban-daban, kuma daga cikin abin da ya yi mahimmanci shine kula da mutanen ƙasar shi wanda suke zaune a cikin wasu ƙasashe. Ko da kuwa a wata ƙasa ne, inda har ya kasance akwai ofishin diplomasi tsakanin shi da ƙasar, to ya zama mishi dole ya kula da al'ummar ƙasar shi ko da kuwa wani irin hali suka shiga. Ya yi ruwa ya tsaki ya fidda su daga cikin matsantsalu, ko da kuwa ba zai ba shi da ikon fidda su baki ɗaya, to ya zama dole ya bi hanyoyin da suka kamata domin ya samu musu da maslaha. Amma a ƙasar mu jamhuriyar Nijar wannan abu ya zama tatsuniya. Su kansu shugabanni ko masu aikin a wannan ofisoshin, har ma shi kanshi ministan harkokin waje, wato ministan harkokin wajen, kamar bai fahimci aikin shi ba, ko kuma ya fahimci aikin shi amma baya so al'ummar ƙasar shi su fahimci cewa aikin shi ne. Ɗan ƙasar ka koda wata ƙasa ya tafi, inda izinin ka kuma da ba da izinin ka ba, duk lokacin da ya je wata ƙasa to ya zama dole ka kula da shi, duk da ba wai an ce ka kula da shi akan cin shi da shan shi ba, amma duk lokacin da ya faɗa cikin wata matsala ko tsanani wanda yake da alaƙa da ƙasar da yake ciki, to dole ne ka shiga cikin matsala ko ka shiga tsakanin matsalar, ko da kuwa baka kawo ƙarshen mafita ba, to abin da ya kamata ka yi ka kwashe al'ummar ƙasar ka daga ƙasar da suke domin ka mayar da su gida. Alal misali, irin rigimar da ta ɓarke a ƙasar Libya, hanyar mota da hanyar jirgi babu damar fita, to kenan babu ta inda shi mazaunin ƙasar zai samu damar da zai fita daga cikin ƙasar shi, daga cikin ƙasar da yake zuwa ƙasar shi. Wannan dubban mutanen da kuke gani wani bidiyo ne wanda wasu suka ɗauka suka turo mana, wanda yake a babban birnin ƙasar, wato Tripoli. Wannan ƙofar ofishin jakadanci na tarayyar Najeriya ne. Ɗaruruwan mutane ne suke zaune domin su samu dama ko a basu damar da za su iya komawa gida. Tsananin wahala da cin kashin shanun da ake musu a cikin ƙasar ya ishe su. Wannan kuma ba su samu wata tarba ba, sai ma yanda aka yi biris da su kamar ba a fahimci dalilin da ya sanya suka taru a bakin wurin ba. Amince da su, wasu ma sun bayyana mana cewa da lokacin da ma'aikatan suka fahimci ana so a ɓata musu rai, suka rihe ofishinsu suka koma ciki, suka mance da al'ummar da suke zaune a wannan irin. To ina makomar al'ummarmu?